لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله المطهرين وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والثبات والدين. بعد جماعة، السلام عليكم. To muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a cikin hikimarsa da iradarsa da ya kaddara mana haɗuwa a wannan guri mai albarka a irin wannan rana ta Laraba kamar yadda aka saba don gabatar da karatun littafin na Muwatta Malik, littafi mai albarka. A yau muna 22 ga watan Zulƙada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443 daga Makkatul Mukarrama zuwa Madinatul Munawwara, wanda ke ya daidai da 22 ga watan shida a bisa lissafin da sariya dubu biyu da wato da ishirin da biyu, 2022. A wannan bigire mai albarka, Allah mana mafika, Allah ba mu dacewa. Har ila da yanzu muna cikin Kitabul Hajj. Kitabul Hajj kitabi ne mai tsayi ƙwarai da gaske a cikin littafin Muwatta Malik. Kitabul Hajji, Kitabul Jihad, wannan suna da tsayi ƙwarai da gaske. Shi yasa ko ga tsawon wannan lokacin muna ta jawurwuri akan aikin hajji. Idan aka yi wannan ɓangaren, a koma wannan ɓangaren, a koma wannan ɓangaren. Yadda zaman tawa mun ce jawurwuri, kamar muna ta yawaita maimaita abu, amma abin ba jawurwuri ba ne, a miƙe yake. Saboda wannan bayanin sai wannan bayanin sai wannan bayanin dan a fahimci aikin hajjin dalla-dalla. Allah ba mu dacewa. Kafin mu ɗora inda muka tsaya, bari mu ɗan gabatar da wani ɗan bayani mai muhimmanci dangane da abin da ake cewa amana. Amana tana da girma ƙwarai da gaske, saboda rayuwar mu ta yanzu kusan wannan abun yana fama da ƙaranci, yana fama ya yi ƙaranci amana. Za a ga mutum da mutum ana ce ai wani aminu shi ne, aminu shi ne, amma da an ɗan samu wato wani ɗan abu wanda bai ta kara ya karya ba, sai ga amince kawai ya watsa. Ɗan abin da inda amana irin ta mutanen da ce wani ma bai ci ba, sai ga ɗan abu ɗan ƙyas ya ɓata aminci. Ɗan labari ne ɗan gajere, amma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Labarin kuma kamar yadda yake, wanda nake so in jawo hankulan mu gaba ɗaya dangane da al'amura na amana da amana tsakanin aboki da aboki, ko ɗan uwa da ɗan uwa, ko wato abokin zama da abokin zama. Wani malami ne bawan Allah sai ya zo ya yi wa'azi. Da ya wa'azi, wa'azi ya yi muhimmanci ƙwarai da gaske. To sai wani bawan Allah ya je wajen wa'azi, ya saurari wa'azin, sai tar da wannan malamin a gida. Sai ce mai, malam, jiya an yi wa'azi, na zo wajen wa'azin nan, na ji daɗin wa'azin na Allah sa kwata da kai, na zo ne mu gaisa da kai. Sai malamin ya ce shi bai taɓa ganin wannan mutuwa da ya zo bai taɓa ganin shi. Sai ya tashi sai ya tafiye shi. Yanzu wannan bawan Allah zamanin da sai gaisa shi wannan malamin wanda ya kame ziyara, sai ya ce ka cikin naka akwai gobe. Ya ce wallahi zazzaɓi da yake damuna. Kawai da ya koma gida sai mutu. Sai aka buga wannan malamin waya, in lokacin waya ne, in kuma zamanin ba na waya ba ne, sai aka zo sai aka ce mishi, Allah ya wata malami, ka san wani bako da ya zo wajen ka jiya, me kama kaza, me kama kaza, me kama kaza? Ce na gane shi. Sai suka ce Allah ya mai rasuwa.
Yanzu ƴan uwan shi da yaran shi sun ce ba ka yi ƙoƙari ka je kai za ka bi sallah. Ashe unguwa ɗaya suke, unguwa ɗaya suke, amma ba a yi wani dalili yadda da shi malamin mai wa'azin da shi wannan mutumin za su taɓa haɗuwa. Wannan bawan Allah sai ya je sai ya mishi sallah, aka je aka binne shi. Da aka binne shi ya zo gida ya zauna, shi malamin wanda ya wa'azin ya zo gida ya zauna. To sai ga wani mutum, wannan mutumin da ya zo sai mai sallama suka gaisa, sai ce kaga wani mutumin da kawa sallah? Ya ce eh. Ya ce abokina ne. Ya ce abokinka ne? Ya ce ƙwarai. Ya ce kuma aminci irin na fitar hankali. Ya ce dai da farko malam a gajeren takadiri zan kwatanta ba tun muna yara ƙanana. Muna yara ƙanana misali ɗan shekara 3 zuwa 4 zuwa 5 muke tare da wannan mutumin. Sannan kuma mun kulla amana. Sai mutane suke ce mun malam, shi kuma sai suke ce mai Alhaji, tun suna da ƙanana. To sai aka ce dama ai shi suna lamiri. Allah kuma sai ya shiki masa, shi wanda ake cewa malam sai ya zama malamin. Shi kuma wannan wanda ake cewa Alhaji bai ji ba haji ba, iya yaro ɗan ƙarami. Sai Allah ya sa ya zama hamshakin mai kuɗi. To kuma sai suka kulla abota da shi da wannan. Da shi da wannan tun suna yara abota ta ɗore. Da kowane lokaci wannan je gidan wannan, wannan je gidan wannan. Lokacin da za su yi arme, shi wannan malamin shi ya zaɓa wa wannan mutumin matar da ya aura. Kaga mace a wuce kenan. To shi ma malam zai aure, wannan alhajin shi ya zaɓa mai matar da ya aura. Kaga yarda ta kai yarda. Kuma da kowane lokaci idan ka zo gidan wannan ba gaba wannan, in ka je gidan wancan ka gan shi. Suna zaune haka, suna zaune haka, suna zaune haka. Sun kai kamar misalin shekara 50 da yanka. Kawai shi wannan bawan Allah alhajin kawai sai ba ta yi rasu. Da matan yi ta rasu, sai wannan abokin nashi wannan malamin kullum idan aka zauna sai ce mai dan Allah Alhaji kai aure. Sai ce mai wallahi ni aure ne ya wata kai na ma. Sai ce a ai mutum ya zauna Alhaji da kuɗi da wadata da komi ka zauna ban mace. To yana da 'ya'ya, yana da 'ya'yan shi. Sannan kuma ita wannan matar lokacin da za ta rasu ta bar mai 'ya'ya guda biyu 'yan tagwaye. Wannan bawan Allah ya matsa, ya matsa, kawai Alhaji ne sai ya aure. Yanzu shi wannan mutumin sai ya ɗauko yashi sai ya kawo gidan shi alhajin abokin nashi. Sai ce mai wane ya to tun da ka ƙi arme ga yayata da ni da kai dai ta girme mu, da yi ka kulawa da wannan yaran naka. Ba a yi ba gida haka ba mace kai ka ta yi kasuwar ka bar yara tarbiyya sai ta lalace. Yar wannan ma shi malamin sai take zaune a gida. Tana kula mai 'ya'yan shi, tana kula mai 'ya'yan shi, tana kula mai 'ya'yan shi. To shi wannan mutumin mafi yawa alhajin sai ya zo gidan wannan mutumin sai ya abinci. Rannan ya zo ya zauna, sai diyar wannan mutumin sai ta kawo abinci sai ta ajiye ta ce baba ga abinci.
Diyar malam.
Diyar malam ta kawo wajen Alhaji ta ce mai baba ga abinci. Ta ajiye. Shi ma da iya ta cikin gida kafin ya fito. Wannan alhaji kawai sai Allah ya jefa mai son wannan yarinyar a cikin zuciyar shi. Irin sanda Laraba suke cewa hubban jununiyan kada an ya iru minul aqal. Laraba suna wannan magana. Su ce wani Allah ya zuba mai son wance har ma ya yi kusa ya haukace, saboda duk irin zancen da za a yi bayyana ganin komai sai zancen da kawai. To wani ba Allah sai Allah sai ya mai hubban jununiyan kada an ya ira minul aqal. Kawai uban wannan yarinya yana zuwa sai ce wane ce eh ka matsa min in yi aure, ka matsa min in yi aure. Ya ce wallahi wannan ɗiyar ta wata kawo abinci Allah ya sanya musanta, so nake ka bani ta.